نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan katafaren masallaci na sunna a cikin wannan babban gari na Bauchi. Bahaushe ya ce Bauchin Yakubu, jihar Bauchi. Babban shehun malami, limami, profesa, ƙungiyoyinmu na Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma. Kwanan nan ya dawo daga ƙasa mai tsarki, babban taron babban majalisar malamai ta Rabida ta duniya baki ɗaya, inda shi ya wakilci Afirka ta Yamma gaba ɗaya a taron. Kuma shi kaɗai ne malamin da aka ba dama ya yi jawabi daga Afirka ta Yamma a wannan babban taro. Kuma shugaba ya je lafiya kuma ya dawo lafiya. Kuma ba da Hausa aka yi jawabin ba, da Larabci aka yi shi. A saurara, waɗannan tambayoyi guda 100 dama ban ce su ansa duka ba. Abin da na ce, cikin tambayoyin nan guda 100, in suka iya ansa guda ɗaya zan shiga Kala Kato. A tambaya guda 100, in suka iya ansa ƙwara ɗaya tallin tal, jama'a ku zama shaida, ni ma daga ranar zan zama ɗan Kala Kato. A saurara, na yi musu tambayoyi guda 10 a garin Jega a cikin jihar Kebbi a satin da ya gabata. Har yau sun kasa ansa ƙwara ɗaya. Sai hauka ake yi. Tambayoyin an gagara taɓa ko ƙwara ɗaya a ciki, an koma ana kewaye-kewaye. Wani ya ce wai da na sa babbar riga na sunkuyar da kai. To me ya alaƙa wannan da tambayar da in ma singileti na saka, me ya alaƙa wannan da tambayar da? Yadda ake gane ɗan bid'a marar hujja shine idan aka zo ana muhawara, sai ya bar ajandar da ake tattaunawa a kanta, sai koma attacking ɗin abokin muhawara. Ai kullum mun faɗa muku ƙa'ida guda ɗaya: attack the ball, not the player. Idan an zo ana ball, in kai ƙwararren ɗan ƙwallo ne, to ƙwallon ce za ka yi dribbling da ita, ka je ka jefa ta a raga. To wai yanzu sai ka bar ƙwallon, sai ka je ka rufe abokin gaba da bugu da shuri da cizo. A duniyar 'yan wasa ya sunanka? Sunanka sauna kira mani shashasha. Kai ne ma saunan, kai ne shashasha, kai ne sakaran. Yanzu muna maganar ajandar da aka kawo ake tattaunawa ce muke buƙata a ansa mana. To na ƙara ba da guda 10 shekaran jiya a garin Mina. Yau zan ba da guda 10 a cikin garin Bauchi. Ya zama nawa? In na ƙara matsawa gaba zan ƙara 10. Sai na yi guda 100. Kuma na rantse muku da Ubangijin da ya ɗaga sama babu gwafa, ba su isa su ansa ko ƙwara ɗaya ba. Me yasa muka ɗau wannan matakin? Domin ba ɗan Kala Katon da zai gaba yin muƙabala gaba da gaba.
Shi wancan wakilin nasu da aka ce fito ya muƙabala, ya fito? Ba gudu ya ba? Da ya gudu sai ya je ina? Jos. Da ya je Jos, suwa ya samu? Ƴan uwan shi. Ya je ya ce musu shi an matsa masa lamba. Wai yan Izala sun matsa masa lamba. Ƴan uwan shi suka ce ba matsala, za mu baka takardar yabo, a duk cikin musulmi ba wanda muka yarda da shi sai kai. Kuma a musulmi duka malaman musulmai kai ke faɗin gaskiya, kuma kai ne mai son a zauna lafiya, kai ne namu. Danwa ya kama danwa, don Allah ka sake shi danwa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Tambaya ta 21.
Na'am.
Ɗan Kala Kato, mun ce muku yadda aka yi wa annabi wahayin Qur'ani, sunna ma wahayin ta Allah ya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ƴan ƙato, ƴan Kala Kato, ko san me yasa muke kiransu ƴan Kala Kato? Saboda annabi ya yi fassara shi ne hadisi, suka ce ba su yadda ba, amma kuma ga katon malamin su yana fassara musu. Kenan sun bar fassara annabi, sun riƙe fassara wa ƙato. Sun bar ƙala rasulullahi, suka riƙe ƙala wa? Da suka riƙe Kala Kato suka zama ƴan me? Kala Kato. Ba wai sharri muka musu ba. Duk inda kaga Alƙur'ani mai girma ya zo maganar me aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce abu biyu ya saukar masa. Akwai alkitab, rubutaccen littafi. Shine me? Rubutaccen littafi. Wanne ne rubutaccen littafi? Shine Alƙur'ani mai girma. Abu na biyu sai ce wal hikima, sannan mun saukar masa da hikima. Menene hikimar? Idan an haɗa littafi da kalmar hikima a wannan lokaci, kalmar kitab tana nufin Alƙur'ani, kalmar hikima kuma tana nufin me? Sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana rama addu'ar annabi Ibrahim, rabbana waj'al fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To da ka ta rama, mata idan aka sake su, sai kuma aka ce idda ta kusa ta ƙare, ya ce wa idza dallaqatumun nisaa fa balaga fa balaga ajalahunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Ta zarce, ta zarce.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Why?
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
To ka zo, ka zo, ka zo.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Je ka Ali Imran, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Sai Allah ce
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Je ka Ahzabi, wa kurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. إن الله كان لطيفا خبيرا.
Je ka suratul Jumu'a, huwa allazi ba'atha.
هو الذي بعث بالأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Dan Kala Kato, ga tambaya. Ga tambaya. Rabbana, ya Ubangiji, wa ba'ath fihim rasulan. Allah ka aika wa wannan al'umma da manzo, in ji Annabi Ibrahim. Ka aika musu daga cikinsu. Menene aikin manzan? Duk wanda ya ce Allahu Akbar. To mai girma yana da sunaye daban-daban. Daga cikin sunayen akwai Al-Qur'an. Akwai me? Al-Qur'an. Daga cikin sunayen akwai Alkitab. Daga cikin sunayen akwai Azzikir. Daga cikin sunayen akwai At-Tanzil. Amma dukkan sunayen da Alƙur'ani mai girma yake da su, sunaye guda biyu su suka fi shahara, shine Alƙur'an da Alkitab. Me yasa waɗannan sunaye guda biyu suka fi shahara? Saboda da su Allah ya yi amfani ya tsara Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce Alƙur'an, me ake nufi? Littafin da ake yawan karanta shi. Duniya ba littafin da ake karantawa kamar Alƙur'ani mai girma. Karanta Ƙur'ani da ake yawan yi shi ya ba da damar a haddace shi. Haddace Alƙur'ani mai girma da aka yi shi ya ba da damar tsare Alƙur'ani mai girma. Wannan da dalilin da yasa sunan Alƙur'an yake da tasiri a cikin sunayen Alƙur'ani mai girma. Shi yasa zaka Alƙur'ani mai girma yayi ta maimaita wannan sunan, yace Ar-Rahmanu.
الرحمن علم القرآن.
Yace qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Yace wa iz sarafna ilayka.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Yace law anzalna hadha alqur'ana.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Sai yace me?
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Yace wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Sai yace me?
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Yace ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Ya za yi?
قم الليل إلا قليلا.
Aha aha.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Aha aha.
أو زد عليه.
To ka zo.
ورتل القرآن ترتيلا.
Yace qaf.
والقرآن المجيد.
Yace sad.
والقرآن ذي الذكر.
Sad.
والقرآن ذي الذكر.
Yace inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati allati harramaha wa lahu.
أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء.
Aha aha.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Sai yace me?
وأن أتلو القرآن.
Allah ya ji taba'atul insu wal jinnu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Za su iya?
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Yace wala qad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس ليذكروا.
Aha aha.
وما يزيدهم إلا نفورا.
Yace wala qad sarrafna lin-nasi.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن ليذكروا.
Yace bal.
بل هو قرآن مجيد.
A ina, a ina?
في لوح
Mahfuz. Wannan Qur'an duka sunan menene? Sunan Alqur'ani mai girma ne. To suna na biyu shine Alkitab.
Alhamdulillah alladhi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Hamim.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Alif lam mim.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Alif lam mim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Alif lam mim.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم بالحق مصدقا لما بين يديه.
Alif lam ra.
ألف لام را. كتاب حكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Alif lam ra.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Alif lam mim ra.
لام ميم را. تلك آيات الكتاب.
Alif lam mim sad.
صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر
Wannan kitab, kitab, kitab da ake nufi da shi Alqur'ani mai girma. To aka ce wa yu'allimuhumul kitaba. Yanzu mun yarda duk Qur'ani ake nufi? Kai, wanda ba dan kala kato ba ne sai Allahu akbar. Sai ce wal hikma. Bayan ya sauka mashi da Qur'ani kuma ya sauka mashi da hikima. Menene hikima? Menene hikima? Malaman musulunci suka ce sunna. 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 Kun san kwanan da wani ɗan ƙala ƙalo ya yi zata. Sai ce eh, ɗan izala sun dame mu da sunna, kar a bid'a. To mu yanzu mun gano ma bid'a ita za a yi. Ai bid'a ta zuwa Qur'ani mai girma. Allah ma ya yi kishin ta har ya yabe ta. Yace wa ruwa zai ta dinka da uha ma ka tabda a rai.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبنا عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
Wai ce wannan ita ce ayar da Allah ya yi bid'a a Qur'ani, saboda haka su daga yanzu wayoyin izala suka musu dama suka ce su bar bid'a su riƙe sunna, saboda haka su yanzu bid'a ita za a riƙe. Kai dan gala galo. Allah ya tona ma asiri. Ashe dama wakilin su ne. Ashe dama wakilin yan uwansa ne. Ba mu gano ba sai a Jos. Kuma ka kalli fuskarsa da kyau. In dai ka san mutanen, ka kalli fuskarsa da kyau. Da ka ga shi kaga dan ba zata. Ana ramma. A ayatar wasu Allah ce wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bi. Min alkitabi, menene alkitab? Wal hikmati, menene alhikma? A ayatar gaba ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Qur'ani kullum yana tafiya tare da mai tare da sunna. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi. Qur'ani mai girma da mai wal hikima, da hikima. Menene hikimar? Sunna, sunna, sunna. Yace huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, sai ce mai wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba Wal hikma. Menene alkitaba? Alqur'ani. Menene alhikma? Sunna.
Na'am.
Ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai Allah ya wannan gatan ba. Hatta sauran annabawa bayan Allah ya ba su alqur'ani yakan ƙara wa manzon da hikima, shine sunnar manzon da zai tarbiyyanci al'ummarsa.
Na'am.
Wanda zai ce ka je izala ba su faro ta. Je ba a cikin alqur'ani mai girma. Allah ne yana magana akan Annabi Isa alaihi salam. Me Allah ya ce akan Annabi Isa? Wa yu'allimuhu alkitaba.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma wat tawrata wal injil. Dan Kala Kato, muna so kai mana bayanin menene hikimar nan da aka ce an saukar wa annabi. Tun da ka ce baka yarda da sunna ba, gaya mana. Wannan surutun naka da kake na banza da wofi akan karaga, kamar yadda annabi ya gaya mana cewa dan za a samu ne ya samu wata karaga, an yi wa karaga shimfiɗa, ya haye kan karaga, ya bambaje, yana cewa karku aiki da komai ba Qur'ani ba. Annabi ka faɗi gaskiya, ga nan mun gashi idanu. Kuma bai yi kama da kai ba ya Rasulullah, dan fuskar karuwa yake. Fuskar ba? Karuwa yake. Annabi yana da gemu ko bai da gemu?
Yana da.
Dan Kala Kato ba. Ya suɗe, ya suɗe. Sai ka ce dan daudu. Wai bai sa shi bai ga hadisi ba. To ana gafarta malam, wa ya faɗa maka cewa gemu babu shi a Qur'ani? Ana ramma.
Na'am.
Je ka sunan qala ya ibna umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
La ta'kul bi lihiyati Wa ke maka wannan magana?
ولا برأسي.
Annabin Allah. Ba annabi ne ke wannan magana. Ashe dan Kala Kato da ba duniya ne. Ƙarya yake, Qur'ani ma bai da shi.
Na'am.
Wannan ce tambaya ta dan Kala Kato ta 21, game da bayanin menene hikiman nan.
Na'am.
Yi mana bayani. Tambaya ta 22.
Na'am.
Dan Kala Kato, idan za ka yi sallah kuna kiran sallah ko ba ku kiran sallah? Dan Kala Kato, idan za ku yi kiran sallah kuna kiran sallah ko ba ku kiran sallah?
Ana yi.
Idan ba ku yi kiran sallah kun saba wa Qur'ani. Dan Qur'ani yayi magana kan kiran sallah. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka yi kiran sallah ranar Juma'a to ku bar abin da kuke yi ku tafi masallaci domin ambaton Allah. Da Allah kiran sallah ya zo a Qur'ani ko bai zo a Qur'ani ba? Na san har dan Kala Kato bai jin magana. Gardama tsiya ne da shi. Dan ba gaskiya yake so ba. Ina iya cewa eh to ai ce mun yi juma'a ran juma'a ranar ne ko aka ce a kira sallah, sauran salloli ba a ce a kira sallah ba. To Allah rama ce cikin suratul ma'ida ka bashi aya. Wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا.
Allah ya ce wa idza nadaytum ila salati, idan kuka kira zuwa ga sallah, Yahudawa ittakazuha huzwan wa la'iba, sai su riƙe kiran sallah a matsayin wato izgili da wargi. Kenan wannan ayar ta yi magana kan kiran sallah ba akan sallar juma'a ba. Kenan dai kiran sallah akwai shi a shari'ar musulunci. Haka ne?
Na'am.
To dan Kala Kato, in baka kira sallah ba, baka yi aiki da Qur'ani ba. Kawai ka zama kala da iska. Ha?
Allah shaidani.
Eh, ka zama kala shaidanu. To dan Kala Kato, idan kuma ka kira sallah to za mu bi ka bashi a nan.
Sai ka karanto mana aya a Qur'ani da ta faɗi yadda ake kiran sallah. Ana rama.
Na'am.
Jawo mana aya a Qur'ani da ta faɗi yadda ake kiran sallah. A'a, idan baka kira ba ka saba Qur'ani. In ka kira kuma sai ka gwada mana yadda kaga kiran sallah a Qur'ani. Kai, kwanakin baya na ci dariya. Wani bidiya daga nan Bauchi wai je ya zo ɗan Kala Kato. Wai a zuwa taro a haɗa kai akan yan izala maƙiyan manzo. To kai ɗan bidiya, kai ma baka kiran sallah? Kai ba kiran sallah musulmi kake yi ba? Ai kai da sauƙi, kai ɗan bidiya ne. Ai kai da sauƙi. Matsalar ka ba ta da yawa sosai. Duk da tana iya kai ka wuta, amma dai bata kai ta ɗan Kala Kato yawa ba. Wanda ya ƙone hadisan manzon Allah gaba ɗayan su. Kai ai kana kiran sallah.
Ƙwarai, ƙwarai.
Duk da baka yi daidai, amma dai kana kokartawa. Allahu akbar. Ƙarya nake. Tsakanin ku da Allah ƙarya nake. Ba nan za su baka haushi ba, sai an zo hayya alal fala. Za ka ji hayya alal sala, hayya alal sala, to sai an zo hayya alal fala. Hayya alal. To ina fala take, wajibi ta? Akwai masallaci can kusa da garin su Malam Abdulbasir. Daidai kan kwanan nan idan za ka shiga unguwar mai kawo. Ba kwanan shiga unguwar mai kawo ba. Wannan dai kwanan wacce za ka ji kankara. Ni ma da Albasir da nan ne. Na kwana biyu bai fito ne. Da mun zo da wannan ce da Malam Albasir ba ga mutumin na ƙasar. Shi ko ya zo a shahadu anna Muhammadan da Rasulullah. Ya ba ta bai daidai ba, amma dai ya yi ƙoƙari tun da dai ya kira. Ya yi mai? Ya yi ƙoƙari kuma ya yi kiran sallan sunna ne. Wannan abin da matsala, abin da yake buƙata kawai malamai su koya mashi. To shi ɗan Kala Kato ya ce bai yarda da sunna ba. Kuma wani rashin hankali ya zo yana kiran sallah. To idan ka kiran sallah cikin Alƙur'ani mai girma? Sai ka faɗa mana wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba yadda za ka yi riƙe Qur'ani zallarsa ka ce ba ruwanka da hadisi. Dan wuta za ka zama original, not photostat copy. Tambaya ta 24. Aka rama jika Imran, Allah ya ce walillahi ala nas.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya ce walillahi ala nas. Allah ya ɗora wa al'ummar duniya musulmai gaba ɗayan su. Me ya ɗora musu? Hajjul bait, aikin hajji zuwa ga ɗakin sa mai alfarma. Su ziyarci ɗakin sa mai alfarma su yi aikin hajji. Allah ya ɗora wa al'ummar musulmai wannan. Amma liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu damar zuwa ya je aikin hajji. Duk wanda ya samu damar zuwa ya je aikin hajji, Allah ya ɗora masa aikin hajji ko? To dan ƙara katuwa nan ne za mu tambaye ka. Ahlus sunna sun sai akwai aikin hajji kala uku. Akwai ifradi. Haka ne? Akwai kirani. Akwai tamattu'i. Aikin hajji guda nawa? Guda uku. A ina aka samo su? Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ake cewa ifradi? Kai aikin hajji shi kadai baka hada da umra ba. Me ake cewa kirani? Ka hada aikin hajji da umra ka gwama su ka yi su tare. Me ake cewa tamattu'i? Ka yi umra ka gama ka sa kaya ka huta, sannan kuma idan za a yi da tarwiya ka sake sa harami ka yi harama ka je ka yi aikin hajji. Ka yi umrar daban, aikin hajji ne daban. To kai ɗan Kala Kato, wani iri ne naka aikin hajji? Gaya mana sunan shi, gaya mana kuma da inda ka samu shi. Shi yasa ɗan Kala Kato ne sai zai aikin hajji, aikin hajji ba za ka yi ba. A idan ya sa harami, kamar ayat da Allah ya ce sa harami a Qur'ani. In ya sa harami ya zama Ahlus sunna. In ya sa wannan babban rigarsa da ya ce haka zai aikin hajji, ya zama ɗan Kala Kato. Ko ya bida da ke ƙoƙarin kwana kai ɗan Kala Kato. In ka sa harami ba ka dawo sunna. In ka je kai da kayan ka na gida ka zama ne ɗan Kala Kato. A idan kai talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ko ai talbiya? Kawo mana ayat talbiya a Qur'ani. Kenan aikin hajji ɗan Kala Kato tunda bai da sunna ba zai talbiya ba, talbiya ba, sa harami. A ɗan Kala Kato yanzu ya ga ɗakin Ka'aba zai yi ɗawafi. Sau nawa muke yin ɗawafi? Kawo mana ayat da ta ce ɗawafi sau bakwai. A ɗan Kala Kato, idan ka ɗawafi sau bakwai ka zama Ahlus sunna. Idan ba ka yi sau bakwai ba, yi yadda ka ga dama, ko kai uku ko kai biyu ko ɗaya, amma guda mana aya. Babu aya. Daga ina za ka fara? Daga Hajarul Aswad ka zama Ahlus sunna. Ɗan Kala Kato, in ka fara daga nan kai ma ka zama Ahlus sunna. In ka ga dama fara daga duk da ka dama, amma fara mana aya Qur'ani ta ce a fara daga wuri, ba ka da aya. Ɗan Kala Kato, in za ka yi ɗawafi Ka'aba na nan kana zagayawa, ka zama Ahlus sunna. Kai ɗan Kala Kato sai kai haka kawai, bai da sunna ba. Dan baya Qur'ani ce haka ko akwai aya? Ba aya. To mu muna wa haka, kai kuma sai kai haka. Wanda ya shi wani mutum ke murmushi ka. Ɗan Kala Kato, an ce an gama ɗawafi a sallah a maƙamin Ibrahim. Raka'a nawa za a yi?
A wani suna ke ɗan Kala Kato muka ce ba wani aya ce a kai. Dan Kala Kato, in ka je Safa da Marwa, in ka samu ka zama Ahlus Sunna, dan babu aya da ce a sabo kai. In ba kai sabo kai ba kuma, ko so uku ko so nawa kai, babu aya da ta dogara da ita, ka zama ɗan iska. Dan Kala Kato, idan ka je daga kwana sai ka kawo mana aya. Dan Kala Kato, tsayuwa ba sai ka faɗa mana kwana nawa za a yi a wuri. Dan Kala Kato, kar ka kuskura kai zauna. Dan suna sai ta karanta ko akwai aya da take a zauna. Dan Kala Kato. To wani Kala Kato ne da maka da zai. Allah ka gafarta mana. Tambaya 20 da nawa? To ta 25. Allah rama. Allah madaukakin sarki ce inna masadaqatu lil fuqara.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Yawwa. To dan Kala Kato, Allah ya ce a cire zakka Qur'ani ne. Kuma ya faɗi wanda za a ba. Haka ne? Idan kuɗin ya kai nawa ne za a cire zakka? Ba ma a ina ka samu? A sunna. In za a cire mai gwagwara abin za a cire. Allah rama ce ba aya. Shanu sun kai nawa? Tumaki sun kai nawa? Aya. Raƙuma sun kai nawa? Ina da raƙumi 200, guda nawa zan cire? Tinkiya 100, guda nawa zan cire? Dan Kala Kato, ka ansa wannan tambayar, in ka ansa gobe da ni za a yi Kala Kato. Wato an yi nasara, aka yi sa'a, sa'ad da mabarnata suka yi. Al'ummar Najeriya ba duka suka samu damar ganin ta. Amma ban ga wani rashin hankali zai kai musulmi shiga aƙidar Kala Kato. Wani rashin hankali. Mu ne ma'abuta Alƙur'ani. ‘Yan uwa masu girma, ma'abuta Alƙur'ani. Ma'abuta Alƙur'ani gidan ba. Wa aka saukar Alƙur'ani? To ga shi da shi. Kai. Dan Kala Kato, tambaya nawa? To ga ta 26. Tambaya ta nawa? Ta 26. Allah rama. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Yawa. Ya sake cewa ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya sake cewa ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Yawa. Ya ce annabi aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Full stop, full stop, full stop.
Za mu ji karatu ba a jan hadisi saboda ɗan Kala Kato muke magana da bai da hadisi. Amma da bai sai da Qur'ani ba, to a Qur'ani za mu ji. Wacce Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Kira annabi yana da mata ko bai da su? Tsakanin ku da Allah ta in bai da mata za a ce faɗa wa matan shi? Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Kira annabi yana da mata ko bai da su? Ya ƙara cewa ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Annabi yana da mata ko bai da su? Ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi, bai dace gare ku ba ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Haka bai dace ba ku auri matan annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada, har abada kasa. Kenan annabi yana da mata ko bai da mata? Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu, matan annabi ummahatuhum, iyayen masu imani ne. Kenan annabi yana da mata ko bai da mata? Duk kun yana da mata? Duk wanda ya ji annabi yana da mata ya ce Allah. Yanzu abin da nake so ka sani, ana rama ja mana aya a Qur'ani ka faɗa mana matar annabi ɗaya. Cikin matar annabi akwai Khadija. Jawo mana aya da Allah ya ce Khadija aure. Ko ba Khadija? Matar annabi ta biyu ita ce Sauda bintu Zam'a. Kawo mana aya. Matar annabi ta uku ita ce Aisha radiyallahu anha. Matar annabi ta huɗu Hafsa bintu Umar. Zainab bintu Khuzaima. Zainab bintu Jahsh. Maimuna. Juwairiya. Duk matan annabin nan babu wacce Qur'ani ya fara. Duk a ina ka ga su? Kenan dan Kala Kato tun da bai yarda da hadisi ba, dan Kala Kato bai yarda Allah ya yi wata mata a duniya da ake cewa Khadija annabi ya aure ta ba. Dan babu ita Qur'ani ko bai yarda da hadisi ba. Kuma hadisi muka ga me? Ba ga sunanta. Ya ce ba wani littafi sai Qur'ani. Kenan dan Kala Kato ya kore samuwar Khadija matar annabi ko bai kore ba? Ya kore. A wajen ɗan Kala Kato ba taɓa yin wata mata mai suna Sauda bintu Zam'a annabi ya aure ta ba. A wajen ɗan Kala Kato ba taɓa yin wata mata mai suna Aisha ya aure ta ba. A wajen ɗan Kala Kato ba taɓa yin wata mata mai suna Hafsa bintu Umar annabi ya aure ta ba. A wajen ɗan Kala Kato duk matan annabin nan Allah bai yi su ba, saboda ba a ambaci sunayensu a Ƙur'ani mai girma ba. Saboda haka duk waɗannan matan da ake lissafawa a wajen ɗan Kala Kato shafa labari shuni ne, babu su. Kai ɗan Shi'a da ka haɗa kai da ɗan Kala Kato, mahaifiyar Fatima ita ce Khadija, ɗan Kala Kato bai da Allah ya taɓa yin Khadija ba. Ka ga ɗan Shi'a ka samu da kuka iskanci. Shi ne ɗan Kala Kato. Ƙur'ani ya ce annabi ya auri mata, amma ba faɗi matayen ba, sai a suna maka sunayen matayen. Ɗan Kala Kato ka ce baka yarda da komai ba sai Ƙur'ani. Kenan duk wannan matan ka yarda da su? Ba ka yarda da su ba. Ba ka yarda da su. Allah ka raba mu da sharrin ɗan Kala Kato.
Amin.
Shi ɗan Kala Kato ya zo ya rubuta addini ne gaba ɗaya. Kiristoci da suka gaba bai da su iya rusa addinin musulunci. Shi ne suka ɗauki nauyin 'yan bazata suka tura su suka yi karatu, suka ɗan gurguro abin da suka gurgura, suka zo suke amfani da su su batar da jahilai. Ko kwanan nan na ga wani fasso ana ja mashi aya, yana ayar Qur'ani yana fassarawa da Qur'ani yake wa'azi. Wai shi sunan shi Rabaran Ashek. A karan matso aya mai jan aya ya karya ta yi mata rugu-rugu, mai fassara kuma ya mata bugun shinkafar ruwan shafi. Kusan bugun shinkafar ruwan shafi? Wani shafi an ga mata shinkafa ta sassaka. Da ta bugi shinkafa ta bugi shinkafa, da aka zo sai aka samu da kwansar da ƙwayar sun zama gari.
Da ka rushe hadisai ba abin da zai saura. Ka rushe Qur'ani ta ƙarƙashin ƙasa. To aka rama.
Na'am.
Tambaya ta 20 da nawa?
Bakwai.
To ga tambaya ta 27. Je ka suratul Ahzab. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka, sai ce me? Wa banatika, da yayayenka mata. Kina da yana da yayaye ko bai da yayaye?
Yana da.
Akwai maza, akwai me? Akwai mata. Dan kai ka zo baka da hadisi ba sai Qur'ani. To Qur'ani ya ce yana da yaya kuma ya ambaci mata, akwai mata. Yanzu ba shi da muke bin shi ne, sai ka faɗa mana su waye yayan annabin mata a Qur'ani ne girma. Mun san annabi yana da yaya mata: Fatima, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum. Guda nawa?
Hudu.
Yayan manzon Allah ne mata wayannan. To kawo mana aya a Qur'ani da girma da Allah ya ce Fatima tana da. A ina muka san annabi ya haifi ya mai suna Fatima? A hadisi. Dan kada ka da bai yarda akwai hadisi ba, ya yarda da annabi yana da ya mai suna Fatima? Bai yarda ba. To kadan shi da kace ku haɗa kai, kadan shi a bawan Aliyu da Fatima da Husaini. To da Aliyu da Fatima da Husaini duka babu wanda dan Kala Kato yayin da ba an taɓa yin shi a duniya, dan ba sunayen su a Qur'ani. Fatima da kuma karkare babu ita a Qur'ani. Dan shi akwai bai dan duk abin da babu shi a Qur'ani. Ko kuma dan Kala Kato, ko kuma kadan shi a kai haɗa kai da dan Kala Kato abokin tafiya ne. Dan Kala Kato bai da Fatima ba, kuma kai kana nan kana magana Fatima. Kin fi kowa ado sai da Fadima, gaida ke ‘yar Rasulu, ta gama lafiya. Ta ma gama lafiya ba za ta gama lafiya ba ita. Matsiyaci kai da aka bari a ruwa. To kai dan shi da kake zagi Ahlus sunna wai ba sa son Fatima. To dan kare kato bai zama ta bai ta ba. Bai da Allah ya halicci wata mata mai suna Fatima ba, bai da ba babu ita Qur'ani. In ya ce maka ya da munafiki ne, wala da kai ta Qur'ani tun da ce Qur'ani kada yadda. Ko kana zagi Ahlus sunna ba sa son Fatima. Akwai masu son Fatima kamar Ahlus sunna? Bari ba ka misali da kaina. Uwata da ta haife ni sunanta Fatima. ‘Yata ta farko da na fara haifa a duniya na sa mata Fatima. Na sake haifar wata ‘ya na ƙara manna mata Fatima. ‘Yata ƙarama a duniya ita ma na sake nausa mata Fatima. Ana rama sunan mahaifiyarta Fatima. ‘Yarta ta farko sunanta Fatima. Wata suka ce ba san Fatima? Mu da nan Fatima, nan Fatima, nan Fatima. To yau na tona maka asirin dan Kala Kato bai yadda Allah ya halicci Fatima ba. Dan babu ita Qur'ani. In kuma aka Qur'ani kawo mana inda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu inna Fatima bint. Ana rama.
Na'am.
Je ka suratul Muhammad. Wasu malamai na kira da suratul Qital. Ka ɗauko min aya ta ƙarshe can bakin boda. Daga ita an rufe surar. Allah ya ce me?
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Dakata.
نعم.
Ba ni suratul Fath aya ta ƙarshe.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Yawa.
وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ya isa ka da rama. Allah ce ko allazi arsala rasulahu. Allah shine wanda ya aiko dan aikansa bil huda da shari'a wa dinil haq da addinin gaskiya. Kenan idan kana son shari'a, ina zaka je? Wajen wannan annabi. In kana neman addinin gaskiya, ina zaka je? Wajen wannan annabi. Shine ke da huda da me? Da dinin haq. Kamar tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka turo shi da wannan addini da gaskiya? Sai ce li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya fifita shi akan duk wani addini. Allah waye shaida? Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah da kansa ya isa ya zama shaida. Da Qur'ani ya tsaya da an samu matsala. Da kawai wani sai ya naɗa rauni ya ce shi a ta tsiya. To sai Allah ya ce wane ne dan aikan? Muhammadun Rasulullah. Shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u alal kufar, masu tsanani ne akan kafirai, amma ruhama'u bainahum, masu sai ne a tsakaninsu. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi, su ba ke tare da annabi ba ba ta a cikin sahabban akwai wa? Akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Ali. Yanzu ana rama bashin da nake bin ka shine ka kawo aya da ta ambaci sayyidina Abubakar cewa ga wani an yi shi sunan shi sayyidina Abubakar, kuma sahabin annabi ne, yana tare da annabi, aka kira sunan shi.
إلا
A sunan shi nake so shi. A ce Abubakar? To kawo mun aya da ta ambaci Sayyidina Umar.
لا.
A'a. Sayyidina Usman.
لا.
Ɗan shi a lokacin za kuwa da kai ɗan Kala Kato. Sayyidina Ali.
لا.
A'a. Sa'ad ibn Abi Waqqas.
لا.
A'a. Talha ibn Ubaidillah.
لا.
Jabir bin Abdullahi.
لا.
Zubair ibn Awwam.
لا. لا. لا.
Duk su Abubakar da duk su Umar babu su a Qur'ani. Ko? To dan Kala Kato ba ka yi da komai ba sai Qur'ani. Kenan a gidan dan Kala Kato ba taɓa yi wani mutum a duniya da yake to sai na Abubakar ba. Tunda Qur'ani bai ambace shi ba. Ko bai da komai ba sai wa? Sai Qur'ani. A wajen dan Kala Kato ba yi sai na Umar ba. In kuma an yi shi nuna mun shi a Qur'ani dan Kala Kato. Gobe da zo mu Kala Kato ce tare da kai. Nuna mun ayat da ta faɗi Sayyidina Usman a Qur'ani. Nuna mun ayat da ta faɗi Sayyidina Ali a Qur'ani. Kenan duk sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba ambace su a Qur'ani ba, dan Kala Kato ya shafe su, babu su.
Sallallahu alaihi
Kuma musulunci zai yi. Wani irin musulunci za ka dan Kala Kato? Wani irin musulunci? Allah ka raba mana sharrin dan Kala Kato. Tambaya nawa? Yanzu za mu tashi ta nawa? Ta 29. Mun yi 28. Ana ramma. Je ka cikin suratul Nisa'i. Allah ya ce man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah.
يا أيها ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Na'am.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Inna ma kana qawlal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Na'am.
وأولئك هم المفلحون.
Wa man yuti Allah.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم
الفائزون. Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce mu yi da'a ga Allah sannan mu yi da'a ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a ina za mu samu abin da za mu yi wa Annabi da'a a kan shi? Duk abin da za mu yi wa Allah da'a a kan shi a ina za mu samu? A Qur'ani ne. Duk abin da Allah faɗa a Qur'ani ne wa Allah ne da'a. To shi kuma Annabi a ina za mu masa da'a? Abin da muka samu a ina? A hadisansa da sunnar shi. Dan Kala Kato sai ga mana a ina za mu yi wa Annabi da'a idan ba za a yi hadisansa da sunnar shi. Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a, faqad ata Allah. To Allah madaukakin sarki wa da'a. Idan ka ki wa Annabi da'a, wa ka ki wa Allah? In ka ki aiki da hadisai da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kai wa tawaye? Allah kai wa tawaye. Duk ayoyin da suka lizinta mana da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun lizinta mana yin aiki da hadisansa da sunnar shi.
Na'am.
A hadisan akwai ingantattu, akwai da ba ingantattu ba. Dama ba taɓa ce maka in an zo aiki da hadisai a yi aiki da hadisai masu rauni. Duk duniya babu al'ummar da Allah ya yi mata ni'ima da malamai da suka bi maganganun annabinta, suka tace, suka tantance, aka warware tsakanin zare da abawa aka fi su, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan al'umma ce ganin samu wannan gata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne kadai da babu abin da ba a ɗauki shi ba. Tafiyar Annabi akwai malaman da suke rubutu. Sallar Annabi akwai malaman da suke rubutu. Azumin Annabi akwai malaman da suke rubutu. Aikin hajjin Annabi akwai malaman da suke rubutu. Aurarrakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai malaman da suke rubutu. Dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai malaman da suke rubutu. Kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai malaman da suke rubutu. Babu wani abu a duniya da ke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba samu malamai sun yi rubutu akai ba. Suka tace suka fi da ingantattun hadisi. Yanzu a wajen ɗan Kala Kato duk wannan aikin banza ake. In ka je maka duk masu yin dawafin na wajen ɗan Kala Kato halakakku ne dan babu a Qur'ani. Dole ku suna Safa da Marwa halakakku ne dan babu inda aka ce a yi sau bakwai. Duk wani abu da ana yi addini a wajen ɗan Kala Kato halakakku ne. Shi kawai katon banza ban san da ya sauran da yake so a yi addini. Ɗan Kato ka ansa mana wannan tambayar. Tambaya ta 30 ko? Tambaya ta 30. Ana rama.
Na'am.
Qur'ani mai girma ya ce mana duk sanda Annabi ya kira to a ansa mashi. Ana rama.
Na'am.
Allah ya yarda da amuru ta ce.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Yawa.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu wa kuna da suka yi imani. Istajibu lillahi ku ansa kiran Allah. A ina ne Allah ya kira mu? A Qur'ani mai girma. Shi yasa Shehu Malami Jazairi duk inda Allah ya kira Qur'ani mai girma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, Sai da ya tattaro su gaba ɗaya, sai ya rubuta wani littafi, sai ya sa wa littafin suna Nida'atur Rahman li Ahli Iman. Kiraye kirayen Allah mai rahama ga masu imani. Shine istajibu lillahi. Ku amsa kiran Allah wal rasul, sannan ku amsa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina za mu samu kiran manzon Allah har mu amsa? Dan Kala Kato, dan ƙala tigege. Dan Kala Kato, ka gaya mana inda za mu samu kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan za mu samu kiran Allah a Qur'ani mai girma. To shi ko manzon Allah kiransa, gaya mana ina za mu same shi mu an samu shi. A ina za mu samu? Ba inda za mu samu sai a ina? Hadisai da sunna ta Annabi Muhammad. Dan Kala Kato, waɗannan su ne tambayoyi na 10 na yau. Tilka asharatu.
تلك عشرة كاملة.
To ka ji su guda 10 cikakku. Su ma ina jira ka ansa. In ka ansa guda ɗaya a ciki, to a zama a cikin gari ya waye. Matasa, kun shirya? Duk matashin da ya shirya ya kawai sai gari ya waye, ce Allahu Akbar.